Mutunci waɗanda ya kamata a ce suna sa hijabi na shari'a, amma haka zaka gansu a mafi sharrin social media da aka kirkiro, wani application mai suna TikTok. A nan zaka gansu suna bayyana adansu, suna bayyana tsaraicinsu, suna maganganu na batsa a cikin al'umma. Sai ka rasa cewa wai su waɗannan yaran ina iyayensu suke? 'Ya'yan shegu ne, ba a san iyayensu ba? Idan an san iyayensu, wace irin tarbiyya iyayensu suka ba su? Shin iyayensu ba sa tunanin cewa Ubangiji mai girma ɗaukaka zai titsiye su a yinin gobe alkiyama akan wannan amana da Ubangiji ta'ala ya ba su? Ba sa tunanin cewa ta dalilin yarka da ka bari tana iskanci a TikTok Allah zai sanya ka a wutar jahannama? Ba ka tuna abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa a cikin ku sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tambaye shi akan abin da Ubangiji ta'ala ya ba shi kiwo. Annabi ya ƙara bayani, ya faɗaɗa jawabi, ya ce wa rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ahli baitihi. Uba mai kiwo ne, kuma wallahi al'azima sai Ubangiji ta'ala ya tambaye shi akan iyalan gidansa. Ka bar yarka tana TikTok, ka bar yarka tana batsa a TikTok, tana bayyana kirjinta, tana bayyana mazaunanta. Kana uba, kana rayuwa a duniya, mahaifiyar tana gani, dangin uba da dangin uwa, alaysa minkum rajulun rashid? An rasa wani mutum shiryayye a cikin ku wanda zai tashi ya waɗannan yaran nasiha, ya ja hankalinsu, ya dasa imani a cikin zuciyarsu, ya sa hijabi ya lulluɓe gangar jikinsu? A basu suna wannan rashin mutuncin kamar ba 'ya'yan musulmi ba, kamar ba 'ya'yan Hausawa ba, kamar ba al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wani irin fitina ce take damun al'umma? Me yasa ba za mu ringa ganin musibu ba? Me yasa ruwan sama ba zai mana karanci ba? Me yasa yunwa ba za ta dabaibaye mu ba? Me yasa Allah wanda yake ar-razzaqu zul quwwatul matin ba zai karya tattalin arzikin ƙasar mu ba? Wannan duk yana daga cikin dalilan da suke janyo fitintunun mu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sukan cewa da tabi'ai, akwai abubuwan da a yau kuke aikatawa kuna ganin su a matsayin ƙananan abubuwa da Allah ba zai iya hukunci a kansu ba. Mu kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama muna jin tsoron aikata waɗannan abubuwan kamar muna aikata kabira, muna ƙirga su a matsayin manya-manyan ayyuka. Amma tare da haka sai kaga al'umma ta shakiyance, ta lalace, ta balbalce, ta zamanto babu abin da take bayyanawa a yau sai fasadi, sai iskanci, sai zinace-zinace, sai karuwanci, sai tsaraici a cikin al'umma. Don haka muna kira, muna nasiha ga iyayen waɗannan yara, ku ji tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ku tuna cewa Ubangiji ta'ala zai tambaye ku akan haƙƙin waɗannan yara ɗin. Muna kira ga al'ummar musulmi su tashi su kyamaci wannan muguwar ɗabi'a ɗin. Malamai, ku fito ku kyamaci wannan ɗabi'a ɗin. Ku kaɗai ne Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba wa iko da jagorancin al'umma. Duk abin da malaman ƙasar Najeriya yau suka ce suna son sa daidai ne, wallahi zaka ga Allah ya sa masa albarka. Duk abin da malamai suka la'anta, suka kyamata, zaka ga Ubangiji ta'ala ya ɗauke masa albarka, ya ɓalɓalta shi, ya lalata shi a cikin al'umma. Wannan al'amari ne a bayyane, baya buƙatar sai an kafa muku dalili. Da haka aiki ne na malamai ku tashi ku yi wa'azi, ku azantar al'umma a cikin unguwa, ku azantar da su a masallatansu, ku karantar da su a gidaddajinsu, ai wa yaran nan nasiha, a samar da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar idan ana so a ga daidai a cikin al'umma. Saboda haka na Maryamu alaiha salatu wassalam, haka Ubangiji ta'ala ya ba da labari, wa ambataha nabatan hasana, ta taso cikin kyakkyawar rayuwa, cikin mutunci da kima.